إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamar saduwa wa musulmi a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani a nan masallacin Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a nan Tsauni, jihar Zamfara, Nigeria. A cikin tafsirinmu yau muna 6 ga watan Ramadan, ko 6 yau tayyib, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442 daidai, shi kuma yi daidai da 17 ga watan 18 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. Muna cikin tafsirin mu na suratul Baqara, a cikin aya ta 157 muka kwana jiya, inna safa wal marwa min sha'irillah. Za mu tashi kuma akan aya ta 159. Kafin ci gaba da tafsiri akwai sanarwa kamar haka ga ɗalibai ko kuma 'yan asalin jihar Zamfara waɗanda suka karanta engineering, dukkan ɓangarorin engineering, duk wanda ya karanta shi idan yana da 2-1, su waɗanda ake magana sun sami ake nufi da 2-1 ko? Ma'ana waɗanda suke bin masu matakin farko a jami'a da masu matakin farko da masu mataki na biyu, inda ya karanta engineering to akwai damar samun aiki ga 'yan asalin jihar Zamfara. Suna iya kawo takardunsu wajen ɗan uwa injiniya Abubakar Mai Nasara a ma'aikatar NTA da take nan garin Gusau, za su iya bashi takardun. Zan karanta lambar wayarsa da kuma email ɗin da za a iya tura takardun. Ana iya tura kan injiniya Abubakar 720@gmail.com. Zan yi spelling: engrebubakar702@gmail.com. Da waɗanda suke da takardun a soft copy za su iya aika ma injiniya Abubakar Mai Nasara mai aiki a ma'aikatar NTA ta nan jihar Zamfara, ko kuma NTA Gusau da ke nan jihar Zamfara, ko kuma a lambar wayarsa a 081 00 28 6941. Ba wai ma'aikatar NTA ba ne za a baka aiki, akwai inda za ka yi aiki insha Allah ta'ala. Aiki ne na kamfani mai tsada, mutane sun fi son samu kuɗi, to inda za a samu kuɗi ne. Allah ya ba da ikon kaiwa. ‘Yan uwa su ta yin karatu ba dare ba rana, musamman na boko da na addini. Ku yi karatu ko da baka samu aiki ba yanzu, ka yi karatun. Karka ce dole sai a ka samu aiki, in baka samu ba shikenan ka zauna. Duk yanda Allah ta'ala ya sa ka samu kanka ka rayu, ko ka samu aikin ko baka samu aikin ba, duka za ka iya rayuwa. Kuma ina ba da shawara ga matasanmu, in za ku yi karatu, ku yi karatu mai amfani. Abin da nake nufi mai amfani, karatun da za ka iya tsayuwa da kanka, karatu da za ka iya tsayuwa da kanka. Kar ka yi karatun da dole sai an baka aiki. Matakinmu na Najeriya yanzu ya kamata mu wuce wannan tunanin. Mutum ya yi karatu yana na yaya yawon takardunsa ofis ofis a taimaka mai da aikin yi. Ya kamata wannan tunanin ya wuce. Duk wanda zai je jami'a daga secondary school, to ka je ka karanci abin da in ka gama karatun za ka yi tsayawa da kafafunka. Allah samu fahimta. Ka karanta engineering, ka karanta computer science, ka karanta medical line, ka karanta agriculture, duka ɓangarorinsa guda biyar: soil science, crop science, physical science, soil physics, da dukkan animal science, fisheries, da kuma wildlife da forestry. Duka karanta waɗannan za ka iya tsayuwa da ƙafafunka. Sa'annan ku duba kusa-kusa irin architecture, ku karanta komi wahalarsu, ku daure ku yi karatu.
Yanzu Najeriya ba za ka rayuwa kawai ka ce kai ka naɗa hannunka a baka ba. Gwamnati ma ba ta gama da waɗanda suke gabanta ba. Ma'aikatan ma ba a samu aka dinga biyan sai abin da ya ishe su ba, balle wanda zai shigo sabo. To ku yi karatu wanda zai sa ku riƙe kawunanku, ka iya taimakon kanka kuma ka taimaki wani. Kun fahimta? Kar ka ce sai ka je ka yi karatun da ka ga Alhaji wane da darakta wane suna ofis, kai ma kana so ka je ka wani ofis. Akwai opportunity za ka yi kuɗi ka samu rufin asiri ba tare da kayan aikin gwamnati ba. Duniya kiyasinta masu kuɗi ba ma'aikata a cikinsu. Duk wanda ka jance mai kuɗi ne, ba za ka jance ma'aikacin gwamnati, sai dai mai rufin asiri. Amma in dai kana so ka zama mawadaci da za ka iya taimakon mutane da yawa, to ka yi abin da yake zama self-reliance. Ko America ji iyakar turanci kenan ko, sai ga 'yan ƙasar kaso 5 ne ma'aikata gwamnati, amma kowa dogara da kansa. Kuma Najeriya mu gode ma Allah, Allah ya ba mu damammakin da za mu iya rayuwa da kawunanmu. Sakaci ne ke damu da kuma rashin motsa mu. In an samu wanda za su motsa mu, za ka ga cewa mutum zai iya samun abin da zai rufa mu kansa asiri ba tare da ya je wajen wani ba. To kullum idan ka zama zuciyarka a mace, zuciyarka a mace, to wallahi ba za ka iya zama komi ba, balle ka taimaki wani. Ita kuma ka'idar rayuwa shine ka taimaki kanka kuma ka taimaki wani. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alkhairin mutane shine wanda zai taimaki mutane. Kuma duk wanda yayi karatu, musamman mu Hausawa, duk wanda yayi karatu yayi ƙoƙari ya ga cewa ya samu waɗanda ba su da hanyar rayuwa ya dora su a layi su rayu. Karka yi kai kadai, wannan ba rayuwar musulmi bace. In ka kalli kabilu, in mutum ya iya ba zai bar ɗan uwansa kabila haka nan ba, zai jawo shi ko shekara nawa ne zai yi yana wahala ƙarƙashinsa, da ƙarshe taimaka masa ya je zama wani. To mu sai ga mutum ya iya abu amma ya riƙe ilimin shi kaɗai ba zai taimaki kowa ba. In ya tashi mutuwa ya mutu shi kenan, in ma ma'aikaci ne in aka mai ritaya shi kenan ya tafi, ba mai bukatarsa. Wannan ba tunani ba ne mai kyau. Bahaushe sai ya canza tunaninsa. In muna so mu samu ci gaba, to mu canza tunani daga tunanin ni kaɗai zuwa tunanin mu duka. Allah samu fahimta. In muna haka za mu rage zaman banza, ta'addanci zai ragu, sace-sace za su ragu, saboda duk mutumin da ba shi da tunaninsa canzawa yake, tunaninka canzawa yake. Amma ka zama za ka iya riƙe kanka kuma za ka iya riƙe wasu mutum uku, huɗu, biyar a ƙarƙashinka, musamman marayu da waɗanda ba su da galihu. Kafinta ka iya ɗauki mutum biyu ka dinga tafiya da su, ka rage ma al'umma masu zaman banza. Makaniki ne kai, ɗauki wasu yara guda uku a shiya ku je ka koya musu. In ka tashi kullum ba su 200, 500 mana. Ka iya fenti, ka tafi da 'yan shiya ku su koya. Ka iya tiles. Abin bakin ciki wanda suka mana tiles masallaci nan kiristoci ne, haka ne? Daga Kaduna aka ɗabo mana kiristoci suka mana tiles masallaci. In ka gani za ka mai kyau ne ba mara kyau, ko gidan shugaban ƙasa iya kasa ke, za ka ga bai rabu da junansa ba, a haɗe aka yi shi. Amma sadda muka ɗauko namu muka ce ku yi mana filasta sama, duk wanda ka filasta mu ta sama zai gaba ta yi kyau ba, saboda namu ne suka yi. To dole mu tsaya mu iya. Yauce za a ce za ka yi aiki sai ka ɗauko wanda daga wani gari, kai kana nan musulmi sai a ƙyale ka ji a ɗauki wani. To mu daure kuma mu daina ha'inci. Da yawa in aka ce a ɗauko namu sai ka ɗauko nakan kuma ya zo ya ɓata maka. Mu daina ha'inci, ba zai kai mu ko'ina ba. In za mu yi aiki kawai mu tsaya mu yi aiki mai tsada. Akwai wanda ya taɓa ce mu yana so in mai aiki, tun da consultant ne ni a harkar noma. Ina cikin ƙasa da mutum 500 a Najeriya da Najeriya ta yadda da cewa ƙwararru ne mu a ɓangaren sanin sirrin ƙasa. Ba mu kai 500 ba da Najeriya ta yadda da mu akan wannan, aka ba mu shaidar haka. Ya kira ni in mai aiki, na ce mai kaza za ka biya, ya ce haɓa ba zai ba. Na ce akar makalla ka biya kaza, ya ce ba zai bar to muka haƙura da ni da kai ba mu cuci juna ba, ya ce ba mu cuci juna ba, ce to shi kenan je ka. Na ƙyale shi, na ƙyale saboda in na yi aikin ni faɗuwa zan yi. Amma da ya tsaya mun yi tsakanin da Allah yadda ni zan samu shi kuma ya ga mai kyau. Ba wazi ba ne balle ma kyauta, kuɗi ne da shi nake rayuwa, shi na iya, shi na karanta a matakin karatun boko. To dole kaga a tsaya aji magana wa'azi sai dai maka mai sauƙi ka biya. Tunda idan ban Je na caje ka ba, za ka gani ƙofar gidan kwamishina wani, za ka gani ƙofar gidan ciyaman wani, kuma za ka ce ban kyauta ba, na zubar da mutunci. To duk wanda yake iya tsayawa ya kare mutuncin kansa, ya kare mutuncin kansa. Allah samu fahimta. Da haka dan Allah Hausawa mu motsa, ku dinga tunani yau idan aka raba Najeriya ina za ku je? Kana ganin magana raba Najeriya wasa ce? Ku yi dogon tunani akan me yasa ƙasashen da suke zagaye Najeriya gaba ɗaya babu makwabciyarmu mai jin turanci, dukkaninsu Faransawa ne. Ku yi tunanin me yasa Inyamurai suke cewa sai sun balle, suwa suke ziga su? Me yasa suke cewa kuma za su balle? Kai Bahaushe kawai zaune kake dinkim kamar an aje ƙasa, baka da wani amfani, baka tunani. Yau in suka ce sun balle kuma suka fi ƙarfin gwamnatin, to me ya za ka yi da su? Da mai ka dogara, su kuma suke da mai. Matatun Najeriya da ake cewa za a yi na arewa har yanzu ba gama kowace. Mu mai makomar mu kullum ka shiga ka ce ga daji, me kake a daji? Noma kake kawai, da ka koma kuma ka zauna wata 6 kana zagin shugabanni a gindin bishiya, ba abin da kake. In an raba ta yanzu ya za ka yi? Ana rabawa yarba su wasu ce a raba su, sai me? Ƙasashen da suka tashi tsaye aka raba suna nan da yawa. Mu yanzu aka raba mu muhimman komanmu shi kenan sai aikin gwamnati. To aikin gwamnatin ma an gane yanzu ba mu da amfani da yawa a ciki. Ga jihar Kaduna an ce yanzu kowace lokal gama mutum 50 sun isa, saura an sallame su, an biya su, ku tafi. Kuma aikin za a yi ba za a yi shi ba, tun da in ka je kai da kanka za ka ce zaman banza ake a lokal government. To don me za ka dinga zaman banza kuma kana da ikon da za ka je ka zama mutum? To kada musulmi ya zama bagidaji, kada musulmi ya zama kidahuni. Ka zama mai tunani ya za ka yi karatu. In ka karanta computer science, ka yi tunanin ya za ka yi ka samu kuɗi da ita. Ba kawai ka je ka yi computer science ka dawo babanka ya sai maka katuwar waya, daga ga Facebook sai Twitter sai WhatsApp, shi ke nan ka riƙe da waya mai tsada a hannunka ba ta kama ko sisi. Su waɗancan da suka ci gaba, duk wanda sai babbar waya kuɗi za ta kawo. Mu kuma in ka sai babbar waya sai dai ka yi wanka, ka yi kwalliya, ka matsa baki, ka dinga ɗaukar waya kana yin hoto kana sa Instagram. Takarar me kake yi? Takarar me kake yi da za ka sa hotonka a Facebook? So da Allah ya kamata Hausawa mu duba wannan tunanin mu gyara shi. Duk wanda zai iya taimakon al'umma ya yi reviving. Za ka yi takaici a ce maka a jiha irin kamar wannan ka rasa ganin kamfanin da ke ɗauke da mutum 100 a cikinsa na 'yan jiha. Mutum 100 a ce wannan aiki suke a kamfani ɗaya a nan jihar, ban sani ba. Haka za mu zauna jama'a? Ta'addanci ba dole dinga yi mana yawa ba, maula ba dole ta yawa ba. Ana ganin ka da rigar ka fes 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 yanzu a ce wallahi malam babu abinci a gidana yau. To babu abinci a gidanka, zaman me kake yi? Ku motsa, ko aikin bulo ne na ƙasa ka je daji ka dinga yi, ko icce ne ka dinga zuwa kana yi. Duk ran da ka bari zuciyarka ta mutu, to ba za ka taɓa zama mutumin kirki. Ƙasashen da suka ci gaba na Turai su ba aikin wata-wata suke ba. Ku tambayi 'yan bokon na gaskiya su yi awanni ake yi domin a rage zaman banza. A ce ku ku zo ku yi awa 6 kun tafi, wasu zo su yi awa 6 sun tafi, wasu za su yi awa 6 sun tafi, wasu awa 6, 24 hours kamfani yana aiki. Awa 6 6 ku tafi, sai a ba ku ɗan abin da za ku ci abinci. Ya fi a zuwa ce ka zo kai ta zabga aiki sai ƙarshen wata a zuwa baka abin da layi su mini wa layi gumi min ju. Kai ba za ka canza riga ba, kai ba za ka taimaki ɗan uwanka ba, gwaggonka na nan ba ta da ko sisi, ba za ka yi ba ta 20,000 ba, saboda kai ba baka samu ba. To don Allah mu gyara tunaninmu. Kowa in ya tsaya ya kalla inda yake rayuwa akwai abin da zai iya taimakon kansa da kanshi. Na gaya muku ranar an ce an yi ƙididdiga a Najeriya mutum 1,000 aka ɗauka a Legas kaɗai, tattalin arzikinsa ya fi tattalin arzikin arewa. Daga mu har abin da muka mallaka za su yi cinikin musulmi su wuce har su ba da lada. Duk manyan da ake faɗi masu kuɗi a arewa su Ɗangote, su Abdulsamad Buwa, an tara mutum 1,000 can sun fi mu kuɗi gaba ɗaya. To mai amfanin mu yuyuyu kawai yawa ba kuɗi. Ya kamata a ce a ɗan ƙyanƙyasa akawun ɗinka a jotan miliyan 500 bayan shekara ɗaya jika ɗan biliyan 2 haka. In an yi magana ka ce halal ɗinka ne, amma yadda kake bana baɗi ma haka za a zuwa ganka. Ya kamata mu canza don Allah.
Kullum kowa babu, babu, babu. In ka shigo gari shekara 10, in ka je kada haka za ka yi shi, ba wani sababbin kamfanuka, ba gine-gine, ba ci gaba. To wannan ba musulunci ba ne, wannan ba shi ake ce musulunci ba, wannan sunansa kawai gidadanci. Ya kamata mu gyara, mu taimaki kanmu ko mu taimaki al'ummar da muke rayuwa a cikinta. Allah ta'ala ya shirye da mu. Na'am, bismillah malam yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر نعم.
A'a, innal ladzina yaktumuna.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Na'am.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ba mu labaruka a baya na matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Yahudawa da Nasara suke ta ƙoƙarin sai sun tunkuɗe hasken da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Haka nan tunaninsu ko da yaushe shine gaya mu mutanensu abin da yake akasin gaskiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo da shari'a ya zama yana kira akan daidai, sai ka samu mutanen banza suna ƙoƙarin ɓata shi, su ce ai ba a san shi ba, ba a san asalinsa ba, wani mawaƙi ne, ma wani kaza ne, wani kaza ne. Haka suka dinga yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan jaba'i ta yadda mabiyansu suka zama suna yaudaruwa akan wannan. To sai Allah subhanahu wataala ya sake dawo da bayani domin ya ƙara kwantar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankali da su sauran musulmai wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da suke tafiya cewa gaskiya ne. Kada su damu, kada su tada hankalinsu, su kwantar da hankali, amma ga ƙa'idodi guda biyu. Ƙa'ida ta farko akan makiyansu, ƙa'ida ta biyu kuma akan su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran musulmi gaba ɗaya. To sai Allah ta'ala ce muna innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Lallai allazina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, waɗannan da suke ɓoye abin da muka saukar a cikin littafinmu na albayyinati, ayoyi bayyanannu, wal huda da kuma shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun riga da mun bayyana wannan ga mutane, fil kitabi, a cikin littafi. Sai Allah ta'ala ce mana ulaika yal'anuhumullahu, waɗannan Allah ta'ala na tsine masu, wa yal'anuhumul la'inuna, hakan dukkan jam'in masu tsinuwa suna tsine musu albarka. Abin nufi a nan shine Allah subhanahu wata'ala yana zargin malaman Yahudawa da malaman Nasara waɗanda suke ɓoye abin da aka sauka a littafinsu na Attaura da kuma Injila na bayani akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Da matsayin da Allah ta'ala ya bashi da irin siffofinsa da Allah ta'ala ya faɗa, suka zama suna ɓoye wannan, ba sa bayyana shi ga mutanensu. To sai Allah ta'ala ce waɗannan masu wannan, Allah ya tsine musu albarka, haka nan kuma mala'iku da mutane sun tsine musu albarka ga baki ɗaya. Abinda Allah ya bayyana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su gaya mutanen su cewa shine annabin ƙarshen zamani, shine kuma annabi mai tausayi, shine annabi mai rahama, annabi ne mai gaskiya, annabi ne kuma wanda baya zaluntar mutane, haka baya rama mugunta da mugunta, haka annabi ne wanda baya yaudara, annabi ne wanda kuma baya kha'inci, annabi ne wanda baya tauye ma'auni, annabi ne wanda shi kullum burinsa shine sakan yama mutane da kyakkyawa, kuma annabi ne wanda baya canza shiriyar Allah subhanahu wataala. Wanda wannan sifofi gaba ɗaya akasin su, kishiyoyinsu sun tabbata akan wannan malaman Yahudawa da kuma Nasara. Asali jagoranci a hannun malamai yake, a hannun malamai aka san jagorancin komai da komai. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, babu wanda yake jagoranci sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'amalar kuɗi, ma'amalar shugabanci, ma'amalar hukunci, duka tana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake daidai. Duk shugaba ya zama shine limamin ku, shine alƙalin ku, shine mai tafiya da dukkanin al'amura. Al'amura haka suka dinga tafiya. Ko a nan baya-baya zaka ga a daular Usmaniya, Shehu Usmanu rahimahullahu ta'ala shine alƙali, shine malami, shine limami, shine komanda a wajen yaƙi, shine komai. To asali jagorancin al'umma a hannun malamai yake. Tun kan annabawa waɗanda suka kasance banu Isra'ila, su suke jagorantar al'umma, su suke da gwamnoni, su suke da ciyamoma, su suke yin komai. Al'amari ya zama an miƙa yadda ga shugabanni na addini, su suke jagorantar komai da komai. Shi yasa duk inda zaka je kalmar siyasa, za a kalmar ba bahaushe kalma bace, balarabiyar kalma ce. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabawan banu Isra'ila su suke jagorantar mutanensu, ma'ana siyasarsu tana hannun shugabanninsu. To bayan da annabawa suka kare, sai ya zama manyan malamai su suke tafiye da al'amura, har ya zama ƙananan malamai sun zo sun ci gaba da karɓa al'amari. A tsarin wa Yahudawa da Nasara, su sun yadda komai a ruhubaniya ake yin sa, a coci ake yin shi, har ya zama al'amura suka zama da mata da dukiya amana ne a hannun wannan malaman. Tutuna sun bar shari'ar Allah, sun ba Attaura, sun bar Injila, sai suka koma suna son zuciya. An aje dukiya, fasto ya ɗiba. An aje dukiya, ruhubani ya ɗiba. An aje waye, an aje matan mutane ya taɓa su. In an yi magana ce shi fada ne, baya aure, baya komai, amma kuma yana ci yana sha, yana miƙa ya ji sha'awa. To sai suka fara cin amana, suka fara cin amana, sai ya zama waɗannan almajiran da ake karantarwa suka gane abin da shugabannin suke yi ba daidai ba ne, sai suka yi ƙoƙarin kifar da su don su ƙwato ma mutanen gari haƙƙinsu, cewa abin da mutanen suka karanta da mu shi ne kaza, yau kuma suna yin saɓaninsa. To ashe ita gaskiyar tana wajen annabawansu da jagororinsu na ƙwarai. Yayin da mutanen banza suka karɓa, sai ragowar mutanen kirkinsu suka kifar da su, suka dawo da daidai. To al'amari ya ci gaba tafiya a haka. Wa ya fi ƙarfi shi zai kwato, wa ya fi ƙarfi ko da jahili ne shi zai jagoranci mutane. Sai ya zo zama shi ma ya fara disashewa, ya fara lalacewa, al'amura suna komawa gare shi da tunaninsa. In an kawo shi zai bincika ya ɗiba iya girmansa. To haka al'amuran suka dinga tafiya, sai ya zama yanzu suna kauda mutane daga karantarwa a Taura, Kiristoci ma suna kauda mutane da karantarwa ta Injila. Sai ya zama duk abin da suka samu sai suka fito da wayo cewa akwai mala'iku da suke za su yi magana su da daddare, su ce an ce a kawo kaza, Yesu ya ce a ba da kaza, in Annabi Musa ne a ce su ma ruhubani ya ce a ba da kaza. Sai a shiga ɗaki mai duhu, a yi wani yare wanda kai ba gane zaka. In aka yi yaren shi ke sai a ce to ga abin da aka ce ka je kai. To da haka jagoran suka dinga cutar da mutane, sai suka mantar da mabiya bayansu bibiyar littattafansu na gaskiya. Sai ya zama abin da suke so yanzu shi za su rubuta musu.
Aka canza Attaura ta gaskiya, aka kawo wani abu, tsohon alƙawari da sabon alƙawari. Wancan kuma Attaura da ita ma aka canza ta. Sai Allah ta'ala zarge su da cewa yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu hadha mimma zukiru bihi. To wannan canjin da suka yi sai ya zama an raba mutanen addini da asalin littattafansu, wanda can ne kuma za su ga bayanin abin da zai zo a gaba na wahayi da aka yi ma wa'annan annabawa da su gabace su. Kun fahimci wannan bayanin? To sai ya zama kenan wa'annan da suka jagoranci yanzu sun nesanta al'ummarsu daga littattafansu, ba sa jin gaskiya, ba a karanta musu ita, ba su da kuma alaƙa da ita. Kuma aka sa dokar ba mai karantawa sai wa? Sai limaminsu. Shi yasa ko coci ka je ran Lahadi za ka kai mabiyi ba za ka buɗe littafi ba, sai inda oga kwata-kwata. Duk wanda ya iya turanci, ya iya zanzaro, ya iya tafi da rawa da tsalle, ya zama fasto. Shi kenan. Tunda dama babu abin da suke sai da mai muka'an wa tasfiya, ana haleluya, ana disco. Shi kenan, da ka iya rawa da zanzaro ka zama fasto. To wannan jahilan da suka karɓa sai zama ba sa bari a koma ina asalin littattafai. To sai Allah ta'ala ya categorize din wannan mutane, sai tsine masu albarka, saboda ba sa bari a karanta, balle a san yanzu ga musulunci ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, yana bayyana abin da ke gaskiya wanda kuma akwai shi a wasu daga cikin littattafansu. Sun hana a karanta wancan, balle ma su bari a san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah. Lalle waɗanda suke ɓoye gaskiya, abin da ya zo a cikin littafi wanda muka bayyana shi na ayoyi mu bayyananu da shari'a, ita ce bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun bayyana ma mutane wannan shari'a din, fil kitabi, a cikin littattafansu, sai Allah ta'ala ce ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inuna. Waɗancanan ka mutanen Allah yana tsine musu albarka, haka nan dukkan mutane da aljanu suna tsine musu albarka. Allah ya gabatar da tsinuwarsa kafin tsinuwar mutane da aljanu ga waɗannan ashararan mutanen, saboda al'amarin na Allah ne, addinin Allah ne aka canza. To babu wanda ya kamata ya yi fushi daga canza addini sai irin wa? Irin mai addini shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa fara gabatar da tsinuwarsa, ulaika yal'anuhumullahu, waɗannan su ne wanda Allah ke tsine masu, sa'annan kuma wa yal'anuhumul la'inuna, dukkanin masu tsinuwa kuma za su tsine masu albarka. Jama'a kun fahimta? Fassara ta biyu a wajen malaman tafsiri suka ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Duk malamin da ya san gaskiya bayan Allah ya bayyana ta a littafi, ya gaya mutane kaza haramun ne, sai aka tambaye ka saboda kwaɗayin abin da zaka samu ko kusancin da zaka samu ga mai mulki ko mai kuɗi, ka ƙi gaya mai gaskiyar abin da Allah ta'ala ce a littafinsa, to wannan tsinanne ne a harshen Allah, sannan kuma tsinanne ne a harshen mala'iku, tsinanne ne akan harshen mutane, salihan mutane. Malami abin da Allah ya zama shine faɗin gaskiya akan kowa ta sauka ka faɗe ta. Yayin da ka koma kana ɓoye gaskiyar da take cikin littafin Allah, kana yin abin da ba shi ne Allah ya faɗa ba, to ka tabbatar da cewa tsinanne ne. Al-imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yana faɗi a littafin sa Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, ko kuma A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, duka malami suna faɗi. Abinda ma birin jaye shine A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, kamar da Bakar Abu Zaid ya rinjayar a cikin tahqiqinsa. To duk malamin da aka tambaya shawara, shugaba ya tambaye ka shawara, ci akar maka Allah ba mu shawara, ka ki gaya mai gaskiya, ka daura shi akan abin da zai cutar da al'umma, ya sa ya zama azzalimi ga idanun mutane, a aibata shi, a soke shi, to wannan tsinanne ne akan harshen Allah da kuma mala'iku da mutanen kirki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da ya samu kaiwa zuwa ga shugabanni, kana kusa da shugabanni, ka ikon da zaka ba su shawarar gaskiya, ka ƙi ka ba su shawara, ka ƙi ka kai musu bukatun mutane, to wannan Allah ta'ala na fushi da kai. Duk wanda Allah ya ba shi damar shiga wajen shugaba, ka yi haƙuri da buƙatarka. Ba ruwanka da magana na kusan da auren da 'ya'yana a bani kuɗi, Ba ruwanka da maganar mota ta lalace, a canza mota. Ba ruwanka da maganar gida na ɗaya, mata na kuma yanzu ya kamata ya raba musu gida, ka ƙyale wannan. Ba magana a baka umara, a je ta gefe. Ba magana a baka aikin hajji, ka aje wannan gefe gaba ɗaya. Ka je ka gaya mai mutanen waje kaza titinsu ya lalace, al'ummar gari kaza ba su da asibiti, al'ummar gari kaza makarantunsu ba su da inganci, malam wane a taimake shi, wane da wane suna tare da kai suna buƙatar taimako. Ka yi masa buƙatar al'umma sai ka bi kima gare shi sama da kai mai buƙatar kanka. Allah samu fahimta. Ya zama buƙatar da za ta kai ka wajen shugaba buƙata ce ta addinin al'umma da rayuwarsu. Waje kaza kwatas ta cika, in aka yi ruwa za a yi ambaliyar gidajen za su rushe, ya kamata mai girma gwamna a kai hankali wannan wajen a gyara musu. Wannan shine malami, ba wanda zai je kai buƙatar kansa ya manta da al'umma da su suke ganin mutuncinsa, ya je ya nemi girma da kuma ɓatanci a wajen wanda ba mai mutunci. To duk wanda shugaba ya ce ga yamun gaskiya, musamman ya kira ka ce a karama kala zo ka ban shawara, ka je ka buge da gaya mai bambadanci, mutane na nan na yabanka a gari, gwamnatin kuma sha Allah, inda kuma zai fito ya ji abin da yake faɗi sabanin haka zai ji. To kai tsinanne ne a wajen Allah, kuma tsinanne ne a wajen mala'iku, tsinanne ne a wajen mutanen kirki. Innal ladzina yaktumuna, lalle waɗanda suke ɓoye ma anzalna minal bayyinati, abin da muka sauka da shi na ayoyi bayyananu, wal huda da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, bayan gashi karara a cikin littafi, ulaika yal'anuhumullahu, waɗancan su ne Allah ke tsine musu, wa yal'anuhumul la'inuna, kuma duk mai tsinuwa shi ma ke tsine musu. Kun bayyana wannan ayar? Duk sanda Allah ya haɗa kan shugabanni, ga ya musu abin da ke shine maslahar al'umma. In kai ma kana cikin wannan mutanen zaka mori wannan abu, sannan zaka samu ladar addalu alal khairi ka fa'ili, wanda ya nuni zuwa ga alkhairi zai same shi, Allah zai baka ladar. In ka je ka bashi shawara ya gyara matsalar da haihuwa tana wahala, an gyara musu matsala kenan, babu maganin asibitinsu, an gyara matsala kenan, akwai matsaloli daban-daban, ka ba su shawara suka gyara, Allah ta'ala ya sani ka sauke nauyi. In sun yi za ka samu lada, in ba su yi ba ka samu lada mai sauke haƙƙi. Za Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shugabanni suna da haƙƙi guda uku a kanku. Daga ciki, wa an tunasahu man wallahu amrakum ummatu, ku yi nasiha ga wanda Allah ta'ala ya ba shi jagoranci al'ummarku. Kar ka je ka yi ƙarya saboda a baka kuɗi, kar ka yi ƙarya saboda ka samu kusanci gwamnati, kar ka yi ƙarya saboda mutanen gari su soka. Ka gaya musu abin da Allah ta'ala ce, in sun so su soka, in sun so su ƙika, kai dai ka sauke haƙƙin da zaka je gaban Allah subhanahu wataala, ba za a tsaye da kai a kansa. Kun fahimta? Ba ku san inda Allah zai kai ku ba. Kar ka daina matsayin da Allah ya maka yanzu. Kai baka san matsayinka nan gaba ba. Ta iya kai ne gwamnan nan gaba, ta iya kai ne mai ba mu gwamnan shawara, advisor wani, advisor wani, advisor wani, wa shawara kake bayar? In ka ce matsayinka na advisor ka ba da shawara, sai ta to ai da mun babu tsarin ma in je in ba da shawara. Wahala ce ne ta siyasa aka bani mukami in ci kuma in ni ma in more. Wannan ba shine hikima ba. Hikima ita ce kai mai kusanci ne da shi, ka gaya masa abin da zai ƙara mai matsayi a wajen al'ummarsa. Ya mai girma gwamna, mutane na fama da ciwon ƙoda, kusan duk sati uku mutum sai ya ja biya 20,000 an mai wankin ƙoda, kuma ba kowa ke da ita ba. Mai girma gwamna, muna kiranka da shawarar ka so injimin dialysis, ka sanya shi a santoci na kowace local government kyauta. Zai rage mu mutane wahala, zai rage musu bala'i, zai rage musu azabar da suke sha. Ya mai girma gwamna, in kai wannan, al'umma za su soka, za su yabe ka, za su kuma faɗi alkhairanka. Sai ka sa mai idanu. Kada kuma ya zama kullum kana zuwa kana gaya mai gaskiya yana karɓa, kana alfahari cewa ainihin na ji na faɗa sai ya ɗauka, kullum kana ƙobar gidansa. Sai na Ali ya ce kar ka yi haka. Ba ko da shi ake zuwa ana faɗin shawara ba, tarawa ake. In ya buƙaci ku zo ku zauna da shi, sai ka je ka ba shi shawara. Amma kullum ai na je na saurara na, in na je na saurare na, kullum kana kan hanya, wata rana ba zai saurare ka ba. Sai zama alkhairan da kake da dama da shi ka toshe wannan ƙofar. To ba kullum zaka ba mu gwamnati shawara ba. Ka tara Ka ga meye mai amfani. Wani ba dole gwamnatin za ka gaya wa al'ummar unguwar ma in ka ji ba su tsarin za su gyara da kansu. Amma mu kullum demand ɗinmu akan gwamnati, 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 ba ta iya komai da komai ba. Musamman gwamnati almajirai wanda suke jira sai an ɗan musu daga federal. Gwamnatin da ba ta iya tsina nama kanta komai a jiha sai an ba su wani abu. Duk gwamnatin Najeriya haka suke, banda Lagos. Lagos ne suke iya samun kuɗi da kansu. Local government tana iya samun biliyan 4 a wata na haraji, saboda akwai kamfani mai yawa a cikinta, tana bakin ruwa, ana sauke kwantena, ana biyan ta kuɗin harajin local government. To yi mana irin waɗanda suwa za su yi wani abin kirki, tun da duka kowa tunaninsa shine grand. Sai mun canza tunani, mun zama irin Annabi Yusufa alayhi salatu wassalam, ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Ya zama yan kusa da gwamnati suna iya kirkira abubuwa, suna iya kawo ma gwamnati hanyoyin samun kuɗi, suna kuma kawo mata hanyoyin ci gaba. Wannan ita ce al'umma ta gari, ita ce kuma al'umma da muke fata Allah ta'ala ya ba mu. Amma kullum muka zauna muna ɓoye gaskiya ga waɗanda suka cancanta a gaya musu, to Allah ta'ala zai fushi da mu kuma zai tsine muna. Allah ya raba mu da tsinuwar Ubangiji.
Amin. Illal ladina tabu.
Sai Allah ta'ala ce amma illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba daga irin wannan laifin, wa aslahu suka gyara, wa bayyanu suka bayyana gaskiya, fa ulaika atubu alaihim. Allah ta'ala ce waɗancan su ne waɗanda zan musu tuba, wa ana tawwabur rahim, kuma ni mai tsananin tuba ne ko mai yawan rahama ne. Wato Allah ta'ala bai yi gama garin hukunci kawai ba, ya bayyana waɗanda suke kan kuskure suka ji nasiha suka dawo suka gyara, to waɗannan Allah subhanahu wata'ala yana yafe musu, yana kuma gafarta musu, kuma yana sanya su zama daga cikin bayansa wanda yake marhama. Duk mutumin da yake iya bayyana siffofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Taura ko a Injila, da ya shirye ɓoye, yanzu ya ji wa'azi ya zo ya bayyana, fa ulaika tubu alaihim, waɗancan Allah ta'ala ce zan musu tuba. Wa ana tawwabur rahim, kuma Allah ta'ala ce shine mai tsananin tuba ga bayansa, sa'an kuma mai rahama ne ga bayansa. Allah ya hada tubar tasa da kuma wa ana tawwabur rahim, sunayen Allah ne kuma sifofinsa ne. At-tawwab ar-rahim sunayen Allah ne. At-tawwab mai yawan karɓar tubar bayansa, sifar Allah subhanahu wa ta'ala ce. Saboda me? Saboda neman tubar da ku illal ladzina tabu, wanda suka tuba, to ku sani Allah at-tawwab ne, jiran ku yake ku tuba ya karɓi tubar ku. Rahimun ne, kurakuran da kuka yi zai kau da kai akan sai muku rahama. To haka shi ma malami da ya ɓoye gaskiya a fasarar mu ta biyu, wanda ya ɓoye gaskiya ya ƙi bayyana ta, ya ƙi ma mutane bayanin haƙiƙanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ce su yi. In ya tuba ya zo ce to jama'a na gaya muku gaskiya, abin da na faɗa da ba daidai ba ne, da son zuciya ne, da kaza ne, da kaza ne, to yanzu na tuba. To sai Allah ta'ala ya yafe masa waɗancan kurakuran da yi, sai a karɓi tubarsa yanzu ya zama daga cikin bayan Allah mana kinta. Hadisi Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane uku Allah ta'ala zai tsaye da su a gabansa a gobe alƙiyama, sai musu tambaya kan ni'imomin da ya musu, ya bijiro musu da ni'imomin kuma ya tambaye su akan ta. Mutum na farko, mutumin da Allah ta'ala ya ba mu dukiya, Allah ta'ala ce na baka dukiya, mai kai da dukiya? Ya ce ya Allah na ce da dukiya ta saboda Allah, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah ta'ala ce don wa kai? Ce Allah dan kai ne. Allah ce ƙarya kake, ba dan ni kai ba. Sai a umarni da a kama shi a kifar da shi a cikin wutar jahannama. Kai ne da mutane su ce kai mai kyauta ne, kai mai sadaka ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, to a banza ba lada. Sai a zo da mutum na biyu, Allah ta'ala ce ta ni'ima ne maka, ya ce Allah ka yi ni barde mai ƙarfi, jarumi, mai kai da ƙarfi ne na baka? Allah na yi jihadi, Allah na yi jihadi, na taimaki addini, Allah na yi kaza, Allah na yi kaza. Sai Allah ta'ala ce don wa kai? Ce don Allah don kai ne. Allah ta'ala ce ƙarya kake yi, ka yi ne don a ce maka wani mai ƙarfi ne, wani jarumi ne, an riga da an faɗa kuma sai me? Ba lada.
Sai a kifar da kai wata jahannama. Sai kuma kan mutum na uku, kai mai Allah ya baka? Ce Allah ka bani ilimi. Me kai da ilimin? Allah na karantar, Allah na yi wa'azi, Allah na yi kaza. Allah ce don wa kai? Ce Allah na yi don kai. Allah tara ce ƙarya kake yi, kai ne don a ce wani makaranci ne, wani malami ne, wani kaza ne, wani kaza. An riga da an faɗa kuma sai me? Babu. Allah ta'ala ya umarni a jiya kifar da kyau ta jahannama. To kaga wanda ya zo bai faɗi gaskiya a karatunsa ba, da wanda bai yi ikhlasi a dukiyarsa ba, da wanda bai yi gaskiyar ikhlasi shi ma a ƙarfinsa ba, duk suna cikin matsala wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka tambaye shi ilimi ya koyi ilimi, ulzima bil lizamin min nar jahannam, za a yi mai lizami da lizami na wutar jahannama. A tambaye ka ilimi ka ɓoye, to za a maka lizami da lizamin jahannama, to sai in ka tuba. Amma wannan ayar malamai suna istisna'i akan ba kowace tambaya za a maka ta addini kuma ka faɗa ba. An fahimta? Ba kowace tambaya za a yi maka ta addini ka ce a zo na na fi kowa jarumta, duk abin da aka zan faɗa ba na tsoron kowa. A'a, ba haka ake ba. Wata tambayi in aka yi maka sai ka yi shiru, saboda in ka ba da amsa ta ba alkhairi ba ne ga mutane. Wata tambayar kuma in ka faɗe ta za ta kawo barna a cikin mutane, sai ka yi shiru. Ba dole ba ne komai sai ka faɗe shi. An fahimta? Sayyidina Umar radiyallahu anhu na cewa allimun nasa bima yu'minuna bihi aturiduna an yukadhibu Allah wa rasulahu. Ku sanar da mutane abin da za su imani da shi. Kuna so su kare ta Allah da manzansa ne? Akwai wanda kwakwalwarsa ba ta kai a gaya mai hukunci kaza ba, yanzu kana gaya mai sai je barna, to suka yi shiru, ka ƙi gaya masa, saboda in ka faɗa ya samu damar zai je aikata sharri. Akwai laifukan da Allah subhanahu wataala ke iya kauda kai a kansu. In ka yi su, abin da za a gaya maka ya warware su kaɗan ne, shi kenan sai ka wuce ka sha banza. To daga cikin hukuncin wani ayar shine kai ma ba zan gaya maka ba yanzu, dan kar ka je ka aikata. Kun fahimta? Karka rubuta takarda gobe ka ce to a gaya mana abubuwan nan malam. Daga cikin hukuncin ayar ne ba zan gaya maka ba. Shine in an gaya ma za ka je kai ma kai barna. To ba kuma komai ba ne ake buƙatar ka nuna jarumtaka wajen yin sa. Kamar yadda zuwa cikin hadithin Ibn Abi Shayba a cikin musannaf ɗinsa, wani ya zo wajen Sayyidina Umar ya ce ya amiral mu'minin, ga matata can na tambaye ta tsakaninki da Allah kina so na? Ta ce tsakanin da Allah ka tambaya ce ce wallahi ba na ƙaunarka. Ya zo wajen Sayyidina Umar ce ga gashi abin ne faru, na tambaye ta ce wallahi ba ta so na. Sayyidina Umar ce kira ta. Da aka kira ta sai Sayyidina Umar ce ke kika ce ba ki san mijinki? Ta ce ya amiral mu'minin haɗa ne da Allah, ni kuma zan bai ƙarya ba, sai na gaya mai bana ƙaunarsa. Sai na Umar ce mata ba haka ki ba, ba kuma yake faɗi ba. In kika fita yanzu mai maslaha, mai alkhairi wajen fitarki, ki tuna akwai yara, yaran nan maslaha ce a wajen ku. In kika fita kika bar su, zai zama uban ya tafi kasuwa misali, ke kuma kina can gidan iyayenki, yaran wa zai kula da su? Shaye-shaye in suna yi wa zai hana su? Ha? Ɗaukar kayan mutane in suna yi wa zai hana su? Babu uwa ta kirki a gida wa zai hana wannan yaran barna a bayan ƙasa? To ko ba ki jin daɗin auren, ki haƙuri ki zauna. Ba maslaha kanki ba kaɗai ce ba a gidan auren ba, akwai maslaha ƴaƴanki. Daga wannan hukuncin mutanen Pakistan suka samu wata formula da suka haɗa da alaƙar wannan hukuncin da kuma hukuncin aikin hajji. Duk wanda ya je Makka, a nan Allah Allah kake, Allah kai ka Makka, Allah mai da mu, ko ba ka so? Na kun shi to ni Allah mai da ni. Hato na ce Allah mai da mu kun shi ko don ana allurar corona ba za ku yi da muku corona. Su dai kuma ya wannan kutuba wannan sati ya ce mutane su bari a musu allura.
To duk wanda ya je Makka zaka je na shauƙin Allah kai ni, Allah kai ni. In ya je kuma ana gama aikin hajji, Allah Allah yake ga jirgi ya dawo gida. Me yasa ake so ya dawo gida? Ibada ce gaji da ita? Iyali yake tunani kuma yanzu. Sai suka gane idan aka ɗan dogon lokaci babu alaƙa tsakanin miji da mata, to shauƙin haɗuwa ake da juna. Kun gane wannan?
Na'am.
Ko tafiya kai sati 3, sati 4, Allah Allah kake ka dawo gida ka zo ga yara ya mutanen gida. To da suka gane in mutane suka yi dogon tafiya suna da ƙoƙarin shauƙin juna, to da ka kawo ƙaran matarka ba zaman lafiya, sai a ce to ke tattara kayan sawaki ki koma gida, kai kuma koma gidanka. Yara fa sai a ce zauna da su gidanka, a gidanka aka same su ba gidan babanta ba. Haka ba ne? In tana gidansu in ta kwanta sai kaga ta tashi, Abdullahi ya yi fitsari yanzu, wa zai canza mai famfas?
Sai tunanin shi.
Zainab tana birgima, wa zai tare tan za ta faɗi? Babansu bai saba kwana da su ba, ya ake ciki? 8 na yi za ta fara tunanin waye musu wanka, waye dafa musu abinci, zuwa makaranta. Hankalinta gaba ɗaya baya tare da ita, yana gidan baban yara. 12 rana tana yi hankalinta zai tashi, yara sun dawo makaranta, waye zai ba su abinci, baban sai yana wajen aiki, hannun wa za su fada? Ta yi ta tunani. Yanzu mai take tunani?
Yaranta.
Yaranta. Ta san tafiya gidan ba kyau, kai kuma ba mai taya ka saboda kowa na gidansa yana ji da nashi, kai kuma ka ji da naka. Za ka fita ofis ƙarfe 8, ba gama ma yara wanka ba, ba gama dafa musu indomi ba, ba ka ɗora musu shayi ba, ba kai su makaranta ba, kuma ana jiran ka ofis. Duk dawa yake wannan abu. Ita ke yanzu baka yanzu kake jin bala'in wannan abu. Kana ofis ba za ka taso ba sai ƙarfe 4, yara an ce sun tashi 12, dole ka dawo ka ɗauko su daga makaranta ka kawo su gida, sannan za ka yi musu abinci. Kowane yaro yana kallon ka kamar jaririn wata, yunwa yake ji. Sun gama, wa zai cire musu kaya ya sa musu singileti? Kai ne. Wa zai riƙe maka ofis kuma? Ka koma ofis, hankalinka zai tashi, ka ce ga wani fawar da gaggautawa don Allah zuwa ya suyu, a ce a amma kuma kai ta tura manya masu gemu limaman unguwa ta a fashi bai kasu ba. Idan ta dawo kuka dawo, in aka yi laifi za ku yi haƙuri ko ba za ku yi haƙuri ba? Kowa zai haƙuri yanzu saboda kowa ji ba daɗi. To amma kawai tafi gidan ubanki mara mutunci, kai kana da mutunci ne? Za ka zagi ɗiyar mutane? To ba komai ake so a dinga ɗaukar mataki a kan shari'a ba, ana duba maslaha. Duk zafin addini ka ba kai Sayyidina Umar ba, amma da aka zo maganar yunwa, talauci, wani ba zuwa fa ya tambayi sayyidina, ya zo jin manzo Allah sallallahu alaihi tambaya, aka ga mai fatawa bai gamsu ba. Gidan Sayyidina Umar ya ce masa, ya Umar, na je manzo Allah sallallahu ya bani fatawa, sai ni gabarin zo wajenka ko zan samu saukin ta. Ya yi jirani cewa jirani ya san ba kyau. Ya ce kai kaji mutum ya ja jirani, yana jin wannan jirani yana bari Umar da shiga sai tsere. Umar sai ya fito da zarare tukubi yana ina kake dawo, yana a ce mutumin banza, manzo Allah baka fatawa ka ce mun ka zo da ka gane kuranka wallahi. To Sayyidina Umar yana da zafi. Hatib ibn Abi Balta'a ya rubuta takarda wanda ya faɗi sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ta a matsayin sa na dan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali da wani zabi ce ku je akwai wata mata waje kaza za ta je garin Makka, akwai takarda tare da ku je ku karɓo takardar. Ana hanya aka ce suka tarar da ita inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sayyidina Ali ce mata ke ka takarda da ke wajen ki, tace babu komai. Yace wallahi ko ki kawo cikin girma da arziki ko ki kawo cikin tsiya, tunda manzo Allah ce za mu ganki a nan muka ganki, to wallahi takardar na wajen ki. Ta sa haka ta cire dan kwali ta zaro takarda a tsoro ta ɓoye ta ba su. Suka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana budewa sai ga sahabinsa ne rubuta takarda cewa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo yi yaƙi mutanen garin Makka, na gaya muku ne saboda ku shirya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kira shi.
Aka kira shi, manzala ce ma hamalaka ala hadha ya Hatib, me yasa kai nan? Umar na tsaye ya ce ya Rasulullah, da'ani adrib unqa hadha almunafiq. Ya Rasulullah, bannin tsara kan wannan munafiki. Ba wata wata tsari mai kai zai, saboda ya laifi. Manzala sassali ce ina ruwanka Umar, ya je Badar, Allah kuma ya ce in Badar ku yi abin da kuka dama, Allah ya fi muku. Ya za ka yi shi ɗan Badar ne? Sabai na musamman ne malam. Duk inda ga Allah ya zarge su a Ƙur'ani sai da ya kawo gafara a daidai wannan wajen. Da haka Umar kaga yana da zafi a wajen tsaye da hukuncin Allah. Amma da aka zo lokacin da aka yi yunwa, damuna, ba a samu abinci ba, duk wanda ya je saci abinci, Umar sai ya ɗage hukuncin mai haddi, ya ci kuɗa da su. Darura ce ta kai su ga haka, darura ce. To ba ko da yaushe ba ne ake cewa sai an zartar da hukunci. Kun fahimta? Shi yasa lokacin da aka kaddamar shari'a a nan, aka dinga ba mu shari'ar tamu mummunan fuska, aka dinga nuna mu masu yanke hannu ne, mu masu jefe mutane ne, mu masu kaza ne, mu masu kaza ne. Aka ɓata shari'ar musulunci, ya zama ma yanzu kunya ake ji a ce ana shari'a, saboda an ba ta mummunan fuska. Hudud kaso 2 da cikin 100 na shari'ar musulunci. Ko haddi da za a yi maka a musulunci bai wuce kaso 2 cikin 100 na shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci shine a zauna lafiya, makwabci da makwabci kowa zauna lafiya, karka cutar da matarka, kar ta cutar da kai, a biya ka haƙƙinka in ka aikin gwamnati, in ka yi kwangila a biya ka, in kaza kai a baka kaza. Wannan su ake ce ma shari'ar musulunci. Karka yi ƙarya, karka yi kazafi, karka kalli mutum ka ɓata shi. Mu matsalar mu ta Najeriya kamar da faɗa shekaran jiya, sai ka ga mutumin kirki kawai sai ga amai mummunan lamba, wani matsafi ne, wani ɗan luwaɗi ne, wani ƙananan yare ke ɗiba, wani mata ke nema, wani kaza, amma ba za ka ji ana faɗi alkhairin sa saboda adawa ta tsakanin mai shi da marashi. Akwai mutumin da yana taimakon al'umma a unguwa malam, a garin na ake wannan abu kusan shekara 40 baya, yana taimakon mutane. Aka zo aka nemi yaro ba a gan shi ba, kawai sai ga al'umma sun taru a gidansa, ai ɗan yankan kai ne, yankan kan mutane ke. Ana tsaye da mai adda da mai barandami da mai gora da mai katako da mai menene da wanda ya ɗauko itacen mai shayi da wuta a jiki. Ana tsaye ana cewa ai sai ya fito da yaron nan. Sai ga yaro an zo ci ai gashi ne ya dawo, ba ma ta hanyar gidansa zo, ta wani waje yaron ya dawo. Sai kowa tsaye duru-duru. To shi talakan Najeriya mugu mugu ne wannan. In kana da kuɗi in ya fara jin haushinka, ya fara jin haushinka, sai ka goma ce ma da ma ka tashi daga unguwar tasu. Wallahi malam, kana taimakon sai yana maka rashin mutunci, kana wucewa AC na shege barawo, saboda shi baya da shi kana da shi. To mu ji tsoron Allah. Sai wannan mai kuɗin mai AC ya ji AC a nan duniya kuma AC a lahira. Kai ka sha wahala nan duniya kuma ka sha wahala a lahira, saboda ka zage shi. Khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Allah tsare mu.
Amin.
To Allah ta'ala ce in mun gyara muka yi sulhu muka bayyana gaskiya, Allah ta'ala ce zai mana tuba, domin Allah ta'ala kasance tawwabur rahim. Sai Allah ta'ala ce innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffaru, lalle wanda suka mutu suna kafirai, ulaika alaihim la'natullahi, waɗannan su suke da tsinuwar Allah ta'ala a tare da su, wal mala'ikati da kuma tsinuwar mala'iku, wan nas ajma'in da kuma mutane gabaki ɗaya.
Khalidina fiha.
Allah ta'ala kuma ce mana khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu wala hum yunzaruna. Suna masu dawwama a cikin ta, ba za a sassabta musu wannan azabar ba, ko ba za a jinkirta musu ita ba. Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana mun wannan ayoyi guda biyu a matsayin innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah ta'ala, Wa matu wa hum kuffaru, suka mutu suna kafirai, ulaika alaihim la'natullahi, waɗannan mutane su ma suna da tsinuwar Allah tare da su, wal mala'ikati, da tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'ina, da kuma tsinuwar mutane gabaki ɗaya. A nan malamai sun fita da hukunce-hukunce da yawa cikin wannan aya, amma a taƙaice suka ce duk wanda yake kafiri tsinanne ne, duk kafiri tsinanne ne, saboda Allah ce innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffaru, duk wanda suka kasance kafirai kuma suka mutu suna kafirai din, ulaika alaihim la'natullahi, waɗanda su ne suke tsinuwar Allah, wal mala'ikatu, tsinuwar mala'iku, wan nasu ajma'ina, da kuma mutane gabaki ɗaya. Waɗansu malamai sai suka ce innal ladhina kafaru, zaka ce kafirai waɗanda suka mutu akan kafirci, tunda Allah ce wa matu hum kufarun, suka mutu suna kafirai, sai ya zama bakar ikon kallon kafiri yanzu ka tsine mai sai in ya me ya mutu yana da kafirci. Sai suka ce takfirul muayyan, kafirta mutum ka ce wani kafiri ne tsinanne ne, to wannan ba zai yi ba a ra'ayin farko kenan, sai mutum ya mutu yana kafirci. Ra'ayin malamai na uku suka ce za ka iya kallon kafiri ka ce kai tsinanne, ka ce mai tsinanne. Suka ce suna da hujja, wanda za ka ga suna da zafin kai cewa ba za ka ce ma wani tsinanne ba, ba za ka ce ma wani kafiri ba, ce takfirul muayyan, la'anul muayyan ba zai yi ba. Suka ce ai wani ya zo ya sha giya, an kawo shi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka mai bulala, aka sake shi ya ƙara sha, aka sake mai bulala, aka sake shi ya ƙara sha, aka mai bulala, ana ƙara kawo shi, sai wani sabi yake cewa ma kai dai tsinanne ne, kai dai tsinanne ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'a, kar ka tsine mai, saboda yana son Allah kuma yana son manzo Allah, yana son Allah yana son manzo Allah. Sai suka ce mafhumul mukhalafa a wajen malaman usul, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana dalilin rashin tsinuwar, to wanda baya da wannan dalilin tsinanne ne kuma tsinanne ba ne? Wanda baya san Allah baya san manzon Allah, gashi a raye, ba za ka ce mai tsinanne ba ne? To sai suka ce hujja ce akan la'anul muayyan, tsine mu mutum ka ce kai dai wani tsinanne ne, saboda baka san Allah baka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun fahimci wannan ka'idar? Kada wani mai zafin kai zo ya ce babu a littafai an ce takfirul muayyan, la'anul muayyan, ga hujjarsu. A gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce kai dai tsinene ne, ce a kai ka tsine masa mana, ai yana san Allah yana san manzo Allah. Suka ce to ai a nan mafhumul mukhalafa, inda baya san Allah baya san manzo Allah kuma gashi a rayi sai zama me tsinan nan. An fahimta? Kai me zafin izala Malam Ibrahim, ka ji ko? To Allah ta'ala shi mu. Kasan wani in ya samu nasi ya dinga zafin kai kenan akai, ya dinga zafin kai shugaba. To in ka guda biyu ba za ka yi zafin kai ba. An fahimta? To sannan suka sake cewa tsinuwar Allah shine nesan ta mutum daga rahamarsa, kwata-kwata baka da alaƙa da rahamar Allah. Sannan mala'iku su ma suna tsine maka, sai aka biyo da tsinuwar girma-girma, Allah ya fi kowa girma sai ba da tsine masa. Sannan mala'iku sun fi mutane girma sai suka tsine, sai kuma ka zo mutane su ma suka tsine. Mun fahimci wannan? To sai Allah ta'ala ce mana me? Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin me? A cikinta. Wasu malamai suka ce cikin tsinuwar, wasu kuma suka ce a cikin azabar, saboda azaba Allah ta'ala zai musu suna dawwama a cikinta. Ita mecece tsinuwar? Sai suka ce ta ce la yukhaffafu anhum al'azab, ba za a taɓa sassabta musu azaba ba, kullun cikin azabar Allah subhanahu wataala suke. Wala hum yunzaruna, haka nan ba za a jinkirta musu ba, suna zuwa kawai azaba za a musu, saboda sun yi me? Sun ɓoye gaskiya, sun yi kaza, sun mutu suna kafirai, ba su yi imani ba. To wannan suna cikin azabar Allah subhanahu wataala, babu ɗaga kafa akan wannan tsinuwa ta Allah subhanahu wataala akan waɗannan mutane. Za mu tsaya kan wannan aya ta 162, sai gobe insha Allah ta'ala mu tashi akan ta 63 insha Allah ta'ala. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yazilu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, lakal hamdu ala ma qadaita wa lakal shukru ala ma a'taita, nastaghfiruka Allahumma min jami'i dhunubi wal khataaya wa natubu ilayk. Allahumma hadina fi man hadait. Masu buƙatar abinci, kamar yadda aka sani, Hajjiya Shafa na ala tana kawo abinci ga masu buƙata, sai su karɓa. Hakanan bayanin da muka yi.